Hidima, wato ya fuskanci ƙalubale saboda addini, saboda wannan ya cancanci a raga masa. Amma sai aka samu yaro mara tarbiyya ya fito dinga zagin sa, ya dinga zagin sa, wanda Malam Sani Yahaya Jingir ya fi ƙarfin zagi, sai dai a mai nasiha da nuni, amma zagi ya fi ƙarfin wannan. Amma aka samu wani mara tarbiyya, amma abin da ban damu ba, shi wannan mara tarbiyyar ya ci gyaran Allah ma, ya yi wa sahabbai ƙarya, ya ce Bilal an ƙi faɗar hadisinsa ne saboda baƙar fata ne. Annabi zai bai binciki tarihi ba, kuma tun da kai baka san addini ba, bai kamata ka shigo cikin addini ba. Kuma kar ka yadda ka buɗe kanka ƙofar addini, faɗa da addini ko malaman addini. Dan ba lalle ba ne almajiran su iya haƙura, ba lalle ba ne almajiran su, ba lalle ba ne su haƙura, za su iya ɗaukan mataki na shari'a akan wannan abin da kake yi. In kuma aka samu ma marasa hankali a ciki, za su iya ɗaukan mataki na ganganci, wanda ba ma fata haka ya faru. Wani in ya tashi ɗaukan mataki sai ya ɗauki ma na wauta. Yana gane abin hayaniya ne, duk zan daina. Da za ga waɗanda suke akan midiya za su ga wani abu na ban takaici da yake faruwa, wanda ko bai kamata a ce yaro ɗan musulmi ya yi wannan ba. Mun sha kira ga malamai cewa an yi Muslim Muslim a Najeriya, amma an samu matsala. Mutane sun fada cikin wahala, suna cikin tsanani, kashe-kashe ya ci gaba da sace mutane da karɓe musu kuɗi, ko ba haka ba, da hana mutane noma da kiwo. Mu da muke faɗar wannan, ba wai muna faɗar wannan ba ne da mun tsano na mutum, dan shi ne abin da yake faruwa. Ba wanda zai musa, in dai mutum ba maƙiyin Allah ba ne, in dai mutum yana iya faɗar gaskiya, ya san cewa a arewa babu tsaro. Duk da ga waɗansu mayun kuɗi suna fitowa suna cewa ai akwai tsaro, arewa ba tsaro. Amma duk wanda ya ce da gaske arewa akwai tsaro, irin tsaron da ke arewa Allah ya tabbatar masa a cikin gidansu da cikin families. Shi ne ƙa'ida, ko Allah ya tabbata a kansa tun da shi ya laifin. Muna cikin koma baya. In kana so ka tallata duk wani ɗan takara, faɗi me yi wa talakawa, kuma talakawa su ga wannan abin da idansu, sai ka kira su zuwa ka zaɓe su, zaɓe su saboda wannan dalilin. Ka gana daga cikin wanda yake yawan kiran ai Muslim Muslim shine babban malami Sheikh Sani Yahaya Jingir. Yana ta yawan faɗan Muslim Muslim ɗin, duk da ba ma jin daɗi, ba yadda zamu, saboda mu jikoki ne a wajensa. Ya yi wannan da'awar hidima, wato ya fuskanci ƙalubale saboda addini, saboda wannan ya cancanci a raga masa. Amma sai aka samu yaro mara tarbiyya ya fito dinga zagin sa, ya dinga zagin sa, wanda Malam Sani Yahaya Jingir ya fi ƙarfin zagi, sai dai a mai nasiha da nuni, amma zagi ya fi ƙarfin wannan. Amma aka samu wani mara tarbiyya, amma abin da ban damu ba, shi wannan mara tarbiyyar ya ci gyaran Allah ma, ya yi wa sahabbai ƙarya, ya ce Bilal an ƙi faɗar hadisinsa ne saboda baƙar fata ne. Annabi zai bai binciki tarihi ba, kuma tun da kai baka san addini ba, bai kamata ka shigo cikin addini ba. Kuma kar ka yadda ka buɗe kanka ƙofar addini, faɗa da addini ko malaman addini. Dan ba lalle ba ne almajiran su iya haƙura, ba lalle ba ne almajiran su, ba lalle ba ne su haƙura, za su iya ɗaukan mataki na shari'a akan wannan abin da kake yi. In kuma aka samu ma marasa hankali a ciki, za su iya ɗaukan mataki na ganganci, wanda ba ma fata haka ya faru. Amma in mutum waɗansu suka ɗauki mataki na ganganci akan ka, kai ka ja kanka. Malam, Allah fa ya hana a zagi gumaka, saboda in kana zagin gumaka, su wanda suke bautar gumaka su ma za su iya zagin Allah. Yanzu ka zo ka zazzagi malamin suka ci masa mutunci. Malamin mu ne duka, muna jin damuwa, wannan zagin da kai ya ɓata mana. Don aka samu waɗansu wawaye, bayan ka gama guje-gujen ka dawo gida suka yi ma wauta fa, ya zaka ci? Wanda ba ma fata haka ya faru. Kuma za a iya ɗaukan matakin shari'a a kanka. Domin Malam Sani Yahaya Jingir ya fi ƙarfin wannan abu. Kuma zaginsa zaginmu ne gaba ɗaya. Tare da cewa ni ba na tare da shi a cikin da'awarsa, kuma na san musulmi da ba sa cikin Wato a cikin kiransa da yake a zaɓi Muslim Muslim, na san mutane da yawa ba su yarda da wannan ba. Mu ana so mai Muslim Muslim shine problem da muke da shi a arewa a gyara. Wallahi in aka gyara mana, za mu ce wannan gwamnatin taitayi taitayi taitayi, ba mu da wani damuwa. Rashin yin ta ba matsalan ba ne, yin ta ma ba matsalan ba ne. Amma saboda son zuciya sai ga ɗan arewa, wani ma za ga yana da rufin asiri, za ga sun haɗu suna cewa wai daidai ake tafiya, saboda ba kama mahaifiyarsu ba, ba a yi mata fyaɗe ba, ba a kama mahaifinsu ba, ba a ƙwace gidansu ba, ba a hana su yin noma ba, ba a kashe ɗan gidansu ba. Ni wata mata na gani ba ta ban kunya, wani wanda yake cewa Najeriya ba tsaro ya je Palestine, ko ya je Palestine, ko ana zai gane ba tsaro. Tana haɗa yaƙi da insecurity. Wannan yaƙi ne fa, wannan 'yan ta'adda aka samu suke yi wa mutane ta'addanci, wanda kuma ba mu musa wannan, ko fitar gama ba ta musa wannan. Shi sama yanzu alamu suka nuna kamar suna ɗaukan matakai, amma mu abin da muka ce shine a samu mana tsaro, talaka ya huta. Amma wancan da ke zagin Malam Sani Yahaya Jingir, to abin da ya ba daidai ba ne, kuma ya ji tsoro kada Allah ya jarrabe shi da wata musiba saboda zagin irin wannan bayan Allah. Don Malam Sani Yahaya Jingir ɗin nan, daidansa a iya fahimta ta, daidansa ta ba daidansa yawa ba. Kuma abin da Allah ya ce mizani zai sa, wal waznu yawma idhin al haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Akwai hadisi cikin Sunan Abi Dawud da shi zan rufe, hadisi na Hasan. Manzo Allah ya ce girmama mutane uku girmama Allah ne. Na ɗaya, shugaba adali. Shugaba adali fa ba irin shugabannin da muke da su yanzu ba. Na biyu, dattijo wanda ya furfura a musulunci, girmama shi girmama Allah ne. To Malam Sani Yahaya Jingir dattijo ne da ya furfura a cikin musulunci, girmama shi girmama Allah ne. Haka hadisi yake. Na uku shine mahaddacin Alqur'ani da zai karanta shi da daddare da rana ya aiki da shi. Shi ma wannan girmama shi girmama Allah ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo waɗannan mutane guda uku. Ma'ana, me yasa aka ce ma girmama su girmama Allah ne? A'a, girmama su yana da matuƙar muhimmanci a wajen Allah. To amma sai ka zo ka ringa zagin wannan bayan Allah, ka mai nasiha, ka ja hankalinsa, ka je ka same shi, ya gaya ma dalilin da yasa yake wannan maganganun, kawai sai ka zo media ka kafe dattijo dan shekara 80 90 ka ringa zagin sa. To sai na ga mutane suna mai raddi, Allah ya sa bai faɗi wannan magana ba. Masu mai raddi sai su ringa cewa ai ya taɓa yin hira ya ce babarsa jahila ce. In dai ba sharri suka yi masa ba, to ita ma wannan kalmar lalle ya janye ta. Ka kalli mahaifiyarka ka ce mata jahila, in dai ka faɗa, to wannan duk wani masoyin Malam Sani Yahaya Jingir dan ya ji ka zagi Malam Sani Yahaya Jingir ba zai damu ba, in dai da gaskiya faɗi wannan magana. Dan haka mu ji tsoron Allah, mu daina ƙoƙarin dole sai mun ci mutuncin malamai. Zala ya ce al ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Da ba mutanen kirki ba ne, Allah ba zai faɗa haka a kansu. Abin da na faɗa yau zama daidai, Allah ba mu lada. Wannan ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.